أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Fiyayyen Halitta, wanda aka sani babban bakonmu a cikin wannan shiri Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam da halartu. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To yawa, akramakallah, shirinmu na Fiyayyen Halitta zama na huɗu a cikin makaman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alkur'ani, wanda satin da ya gabata kuma na karatu ba mu kai inda kuka dosa ba sai muka tsaya. Bismillanku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل.
Uwa masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya azurta su malam da lafiya, ya ja kwanansu, ya karɓi dukkan ibadunmu, ya warware mu na dukkan matsaloli.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alfarmansa.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, alhaƙ wal insaf, za mu iya cewa kawai shimfiɗa muka yi, kuma shimfiɗa ɗin ba wai mun kammala shimfiɗa ɗin ba ne, wanda kawai na kawo na yi kulasa ɗin natijar da muke tsammanin mu cimma a wannan bahasi ɗin, cewa Alkur'ani mai girma yana ɗauke da bayanin komai da komai.
Na'am. Na'am. Shimfiɗan ba sosai. So mu kai gare ta sosai. Sosai.
Wannan komai da komai ɗin ya haɗa ilimin na farko da na ƙarshe, ya haɗa labarin abin da ya auku da wanda yanzu yake kan aukuwa da kuma wanda zai auku nan gaba.
Da na ƙarshe. Na'am. Na'am. Da wanda zai afku a gaba.
Lokacin da ya zama Alkur'ani mai girma yana ɗauke da wannan saƙon, lazimi ne ya zama wanda aka baiwa wannan Alkur'anin ya zo da shi kuma yake bayanin Alkur'ani ɗin, ya zama cewa ya san komai da komai.
Na'am. Komai da komai sosai.
Illa kawai yanzu muna so ne mu zo mu ga cewa za mu iya tabbatar da wannan ta hanyar dalilai ko ba za mu iya tabbatarwa ba.
Na'am.
Idan muka iya tabbatar da shi, kaga nurun ala nur.
Na'am.
Bayan mun gama tabbatar da shi, wala Allah ba hasoshi za su zo, wannan sanin da yake da shi wani irin sani ne?
Na'am.
Tunda in aka ce mutum yana da ilimi, masana fanni sun san ilimin kala-kala ne.
Sosai.
Wani lokaci zai zama mutum kai tsaye asalin abin ne yake halarci a gaban shi.
An ya sani. Sosai.
Wani lokaci kuma sura ɗin wannan abin ne.
Suran. Na'am.
Wani lokaci zai iya yiwuwa sanin shi bilfi'il ne, yanzu ya sani.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci kuma zai zama bilkuwa ne, ba za ka ce yanzu ya sani ba, amma duk lokacin da ya tashi yana so ya sani, zai iya sani.
Na'am. Amma dai da to zai iya sanin abun sosai.
So wannan insha Allah subhanahu wa ta'ala da duk abin da yake da alaka da shi, za mu iya ƙoƙari daidai gwargwado yanda zai dace da masu kallonmu, ta yanda bisa la'akari da mustawoyin karatun masu kallonmu, ya zama cewa na iya isar da a saƙon da nake so in isar.
Na'am. Sosai. Saƙon. Na'am.
Malam Mustapha, ba wani musulmi da yake rayuwa a cikin al'ummar musulmi da kowane irin yare yake magana face yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani.
Akramakallah. Na'am. Na'am.
Cewa wani abu ne da Alƙur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala yake.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wanda in ka kalli ayoyin Alƙur'ani ɗin, za ka ga da kansu sun yi amfani da lafazi da kalma mai nuna saukowa.
Sosai.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
La'allakum ta'qilun. Na'am.
Kaga wannan yana nuna cewa saukar da shi akai.
Na'am.
Shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
Unzila fihi al-Qur'an.
Wannan ayar ita ma tana nuna Alƙur'ani saukar da shi akai.
Saukar da shi.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Qadr.
Wannan yana nuna cewa Alƙur'ani saukar da shi akai.
Sosai.
Nazala bihi ruhul amin ala qalbika.
Amin. Litakuna min al-munzarin.
Wannan yana nuna cewa Alƙur'ani saukar da shi akai. Tambaya, wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana ya saukar da Alƙur'ani.
Na'am.
Kuma a cikin Alƙur'ani ɗin nan ya umarce mu mu tsaya mu yi tadabburi, mu bi ƙwaƙwafi akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa.
Na'am.
Me yasa muke buƙatar tadabburi da bin ƙwaƙwafi? Saboda wanda ya saukar da Alƙur'anin masani ne akan komai, kuma ba duk wata kalma da zai ajiye ta, zai ajiye ta a gurin da ta dace.
Ita a wurin da ta dace ne. Sosai.
Me ma'anar sauka?
Mhm.
Wanda babu shakka muna faɗa, mutum yana tasowa zai ce Allah ya saukar da Alƙur'ani.
Na'am.
Ya kamata mu tsaya mu tambayi kanmu, me ya Allah ya saukar da Alƙur'ani ɗin nan?
Mhm.
Me wato ba wai wane marhala marhala aka bi ba, lala, me ma'anar sauka Alƙur'ani?
Sosai.
Tashin farko za mu iya cewa in aka ce an saukar da abu, yana ɗaukar ma'anar cewa daga sama zuwa ƙasa.
Mhm. Sosai.
Cewa wannan abin yana sama, aka saukar da shi zuwa ƙasa.
Na'am, aka saukar da shi ƙasa ga. Na'am.
Wannan kaga ma'ana ta saukowa ta farko, wanda muka ce malamai suna yi mai suna da annuzula ala nahwi tajafi.
Mhm. Na'am.
Saboda na buga misali na ce wannan ɓera ɗin kaga yanzu yana a nan sama.
Mhm.
Idan na sauko da shi na dawo da shi nan, zan iya cewa na saukar da ɓera a kan nan.
Daga hannu. Mhm, mhm.
Lokacin da wannan ɓera ɗin yake a nan gurin, babu shi a ƙasa.
Babu shi a nan gurin. Sosai.
Lokacin da yake ƙasa, babu shi a sama.
Babu shi a sama. Sosai.
Duk mutumin da ya ce saukar Alƙur'ani da wannan ma'anar ce, wannan yana nuna da Alƙur'anin daga ina ya fito?
Mhm. Na'am.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wannan yana nuna in dai ƙur'ani da saukar shi da wannan ma'ana ce, wannan yana nuna a gurin Allah akwai Alƙur'ani?
Mhm. Babu shi.
Babu. Saboda sauka da wannan ma'anar yana nuna kacokar an ɗauke shi, an kawo shi nan.
An ɗaukake shi daga can. Mhm.
Wanda ba na tsammanin akwai wani musulmi wanda ko da bai yi karatu ba wanda zai ce wai sauka Alƙur'ani da wannan ma'ana ce.
Na'am.
Yana nufin a gurin Allah babu shi.
Mhm.
Kacokar an ɗauke shi an dawo da shi a nan. Wannan yana nuna in Allah yana so ya samu labarin Alƙur'anin,
Akwai buƙatar ya karanta na ga hannunmu.
wanda yake hannunmu.
Sosai.
Wa illa a gurin shi akwai ƙur'anin?
Babu shi, inda ya zamanto wancan tajafi ne.
Babu shi. Da wannan ma'anar an saukar da shi.
Na'am.
Wanda ba na tsammanin akwai wani musulmi mai girmama kwakwalwar shi wanda zai ci sauka Alƙur'ani da wannan ma'anar ce.
Mhm, mhm. Na'am.
Ma'ana ta biyu, Malam Mustapha, cewa la, wannan ba shi ne ma'anar sauka Alƙur'ani ba fa.
Akaramakallah. Mhm.
Saukar Alƙur'ani shine annuzulu ala nahwi tajalli.
Na'am.
Da wace ma'ana? Da ma'anar cewa asalin gurin da Alƙur'anin yake yana nan, sannan yanzu a hannunmu kuma Alƙur'anin yana nan.
Mhm. Akwai kwafin shi. Na'am.
Wannan akan buga misali saboda kusantowa, cewa mutumin da yake so ya yi rubutu yana da wani tunani da ra'ayi a kwakwalwar shi.
Na'am. Sosai. Sosai.
Wanda na buga misali a zaman da ya gabata, yana so ya ba da labarin wani mai kuɗi wanda ya yi gwagwarmaya gurin neman kuɗi, ya haɗu da matsaloli a rayuwa, a ƙarshe ya ci nasara.
Mhm. Sosai. Mhm. Mhm.
Wannan kaga kafin a ƙwaƙwalwar shi akwai wannan labari ɗin.
Sosai.
Sai ya zo ya sauke labarin a littafi, ya rubuta littafi.
Mhm.
Za ka ce labarin da yake a kwakwalwar shi yanzu an sauke shi a bisa wannan takarda.
A bisa wannan takarda. Na'am.
Da ma'anar cewa yanzu ka cokar ba komai a kwakwalwar shi? La, Akwai labarin a ƙwaƙwalwar shi, akwai kuma labarin a takarda.
a bisa takarda. Sosai.
In muka kalli saƙon da labarin da yake ƙwaƙwalwar shi yake da wanda yake a cikin takarda, za mu ce wallahi abu ɗaya ne.
Mhm. Sosai.
Saboda wannan dai labarin mai kuɗin wanda ya gwagwarmaya a ƙarshe ya ci nasara shine dai a ƙwaƙwalwar shi, kuma shine yanzu wanda ya rubuta littafi da shi.
Mhm. Su ne. Sosai.
Amma kuma sakamakon cewa guraren da suke ya bambanta, dole ya zama tasirin da za su bayar ba iri ɗaya ba ne.
Mhm. Ya bambanta ba. Sosai, sosai.
Wannan wanda yake a cikin littafi, mutum zai iya ɗauke shi daga gari kaza zuwa wani gari, daga ɗaki zuwa wani ɗaki.
Mhm. Sosai. Zuwa wani ɗaki sosai.
Amma wanda yake a cikin ƙwaƙwalwar shi, wannan labarin ba za a iya ɗauke shi daga gari zuwa wani gari ba.
Bai ɗaukuwa. Mhm.
Amma labarin ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne?
Ɗaya ne.
Ɗaya ne. Amma me yasa nan za a iya ɗaukewa? Saboda makani da gurin da ya sauka za a iya ɗauke gurin.
Na'am. Haza huwal makanu.
Amma wanda yake a cikin ƙwaƙwalwa za a iya ɗauke shi?
Bai ɗaukuwa.
Ko da ko muƙaddara a samu wani ya zo ya fasa kanshi, zai ga wannan labarin?
Na'am. Ba zai gan shi ba.
Ba zai gan shi ba. Amma yanzu wannan wanda yake a cikin littafi yana ganin shi ko baya ganin shi?
Na'am. Yana gani ne, zai iya ɗaukan shi.
Na biyu, wannan littafi ɗin da aka rubuta labari za a iya sace shi.
Mhm.
Wani ma ya maida shi nashi, ya goge sunan shi, ya sa nashi, ya fitar da shi a kasuwa, ya ce littafin shi ne.
Mhm. Na'am.
Amma na kwakwalwar shi fa ba zai iya yiwuwa ya ɗauke na kwakwalwar shi ya ce yanzu ya koma nashi ba.
Ba shi. Bai yi nashi. Mhm, mhm.
Amma dai shi ma wannan labarin da yake a takar littafin da wanda yake a kwakwalwar shi iri ɗaya ne.
Mhm, mhm.
Illa kawai guraren da suke ya bambanta.
Ya bambanta.
Wannan yasa tasirorinsu da natijarsu ta bambanta.
Mhm. Mhm. Sosai.
Wannan shi ma zaka ji an ce sauka. Shi yasa wani lokaci zaka ji ko a Hausa wani lokaci za a iya cewa ya sauke abu, ya sauke ra'ayin shi misali.
Sosai. Sosai. Ko ya sauke karatu kaza.
Yawa, kaga so wannan, Malam Mustapha, shine abin da ake ce masauka da nahawin tajalli.
Mhm. Mhm. Na'am.
Wanda babu shakka wannan ya fi dacewa mu ce Alƙur'ani mai girma a hankalce kafin mu zo ayoyin Alƙur'ani, cewa lalle da wannan ma'anan ne.
Mhm, mhm. Na'am.
Wannan in ya zama da wannan ma'anan ne, zai zama cewa duk marhalolin da Alƙur'ani ya bi, kowane guri zai zama cewa da yanda yake a wannan guri ɗin har ya zo ya zuwa gare mu.
Mhm. Sosai.
Muka yi la'akari da Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗan yadda Alƙur'ani yake a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ba ne Alƙur'anin da yake a hannun Jibrilu, da ma'anar cewa ɗari in muka yi la'akari da saƙon shi iri ɗaya ne.
A wata. Na'am. Bisa ɗari duk ilimin da yake ciki. Na'am. Mhm, mhm.
Amma a bisa la'akari da Allah baya da haddi, baya da iyaka, baya da farko, baya da ƙarshe a itikadin mu, Jibrilu shi kuma duk wannan yana da su.
Sosai. Duk shi yana da haddi, yana da iyaka, yana da farko kuma yana da ƙarshe.
Yana da iyaka, yana da farko. Kaga so wannan har ya zuwa cewa wannan yana nuna cewa so duk gurin da Alƙur'anin ɗaya ɗaya ne, amma sakamakon gurin da ya shiga, zarfi ɗin da ya shiga zai ɗauki menene?
Na'am. Mhm, mhm. Sosai.
Kalar zarfi ɗin zai ɗauki kalar wannan makai ɗin da ya shiga.
Kalan zarfin sosai. Sosai.
Wannan ne ina ƙaddarawa ne a bisa wannan ƙa'ida ɗin.
Sosai.
Tambaya, wanne ne sauka Alƙur'ani?
Mhm.
Mutumin da ya ce sauka ta farko, wannan alhaku wal insafu bai san Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda ya ce sauka ta biyu, wannan shine abin da ya fi dacewa da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Sosai.
Wannan zai nuna cewa a gurin Allah kaɗa ɗin akwai Alƙur'anin, baya da buƙatar sai ya duba da hannu.
Sosai. Mhm.
Malam Mustapha, wannan misali ne kawai nake bayarwa yadda zai yi sauƙi matsala ɗin ya zama ta bayyana.
Mhm.
Idan muka zo muka kalli Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa lalle wannan abin da nake faɗa shine tadabburi da tunani a cikin Alƙur'ani yake nunawa.
Mhm. Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna cewa Alƙur'anin nan kafin ya zo hannunmu, to akwai wani guri da Alƙur'ani yake.
Na'am. Yake. Sosai.
Daga can gurin aka ɗauko Alƙur'anin aka kawo shi nan.
Mhm.
Ba muna maganar wai ilimin Allah ba, la la la.
Mhm. Shi asalin ƙur'anin.
Shi kafin maganar ilimin Allah, kafin waɗannan taskokin na Allah, akwai wani guri da Alƙur'ani yake, daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka Alƙur'anin ya kawo shi nan.
Mhm. Wannan wata marhala ce. Na'am. Mhm.
A taimaka a haska muna. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Hamim wal kitabil mubin.
Mhm. Na'am.
Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Na'am.
Wa innahu fi ummil kitab ladaina la'aliyyun Hakim.
Na'am. Na'am.
Kaga tashin farko Allah yana ce muna akwai wani littafi mai suna Alkitab Al-Mubin.
Na'am. Sosai.
Kaga tashin farko me Allah ya fara muna magana?
Na'am.
Akwai Alkitab Al-Mubin.
Al-Mubin. Mhm.
Sannan ya ce inna haƙiƙa mu ja'alnahu qur'anan, mun sanya shi abin karantawa.
Mhm. Na'am. Sosai.
Arabiyan, wannan abin karantawan balarabe.
Mhm, mhm.
Me yasa Allah ka sanya shi? Wannan yana nuna a lokacin da yake a Kitabul Mubin balarabe ne da wannan ba ma'ana ɗin lala.
Ba larabci ba ne. Ba Ba balarabe ba.
Amma me yasa ka sanya shi abin karantawa balarabe?
Mhm.
La'allakum ta'qiluna, saboda ku mutane ina so ku yi tadabburi a cikin shi.
Mhm. Mhm.
A Kitabul Mubin hankulanku ba za su iya tadabburi a cikin shi ba.
Sosai. Amma bari a sa shi.
Amma yanzu bari in sa mishi in mai da shi balarabe saboda ku ku iya tadabburi da bin kwakwafi a cikin shi.
Na'am. Mhm, mhm, mhm. Waɗannan kalmomin na larabcin ku bi su.
Na larabcin ku bi su.
Mhm, mhm.
Wa innahu fi ummil kitab.
Mhm.
Allah yana so ya ƙara gaya ma cewa alƙur'anin nan fa yana da gurare da ya zauna fa.
Mhm.
Ya ce wa innahu, haƙiƙa shi, fi ummil kitabi, a uwar littafi, ladaina, wacce tana a gurinmu.
A gunmu.
Ku ba gurin ku take ba.
Sosai.
Wanda yake gurin ku wannan arabiyan mubin din yake a gurin ku.
Sosai.
Ƙur'anan arabiyan yake hannunku.
Mhm.
Amma a gurinmu uwar littafi ya ce la'aliyun, maɗaukaki ne.
Mhm.
Ya ɗaukaka.
Mm.
Duk yadda za ku suranta shi ya wuce nan.
Fiye da haka nan ne.
Ƙwaƙwalwarku ba za ta iya gano haƙiƙanin shi a can ya yake ba.
Na'am.
Da ku za ku iya ganewa da ba buƙatar in sa mishi, ba buƙatar in mai da shi balarabe yadda za ku iya karanta.
Na'am.
Sai in bar ku kawai ku karanta na Ummul kitab ne.
Sosai.
Allah ya ƙara da cewa hakimun.
Mm.
Bayan da kuka ga na zo na ce akwai nan kaza ne, nan kaza ne, na rarraba shi saboda ya muku sauƙi.
Sosai.
Wasu gurare na ce menene misalsalai nake buga muku saboda menene?
Nan farkon sura, nan ƙarshe. Sosai, sosai.
Saboda ku gane
Mhm. Daidai ƙwaƙwalwan sosai.
yanda za ku iya ɗauka. Wannan ba ina cewa wai 100% ba, lala, misali nake buga. Yanzu wannan labarin da yake cikin ƙwaƙwalwar mutumin da ya samar da wannan labarin, ba za ka zo ka ce yanzu a kwakwalwar shi yana nufin yanzu yana shekara ta farko, nan ya yi sana'a kala ta farko, ya sha wahala, bai samu kasuwanci ba, nan ya lala, duk ba za ka iya cewa ba.
Mhm. Sosai. Sosai.
Amma kuma hakikatan tafsilin yadda yake rubuce a nan akwai shi a can.
Akwai shi.
Amma kuma yadda za ka karanta wannan ka ce nan an yi mai kaza, nan jumla ta tsaya, nan ya yi kaza, bari ma in tsaya a nan gobe in dawo, wanda yake a kwakwalwar shi ba za ka yi mishi haka ba.
Mhm. Sosai.
Amma shi yanzu me yasa ya zo ya rubuta shi da Hausa? Saboda yana so ya isar ma da saƙon wannan saƙo ɗin.
Mhm. Da wani saƙo sosai.
Amma a cikin littafi, a cikin kwakwalwar shi da Hausa yake? La.
Ba da Hausa.
Wanda yake a kwakwalwar shi yana da alaƙa da yaren da wannan mutumin yake ji.
Sosai.
Idan Turanci yake ji, zai sauke shi da Turanci.
Na'am.
Da za mu kaddara yana jin yare guda huɗu: yana jin Larabci, yana jin Turanci, yana jin French, yana jin Hausa.
Da Turanci. Na'am. Na'am. Hausa.
Wannan yana nuna cewa wannan labarin da yake kwakwalwar shi ba balarabe ba ne, ba bature ba ne, ba ba Faranse ba ne, ba bahaushe ba ne.
Duk da waɗannan. Mhm, mhm. Na'am. Na'am.
Amma kuma duk zai iya sanya shi yaren da yake so ya sanya shi.
Yana jiran yaren da yake so ya sauke a kan shi. Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan a Alƙur'anin, a Kitabul Mubin, mun saukar da shi, muka sa mishi, muka mai da shi abin karantawa balarabe saboda ku yi tadabburi.
Mhm, mhm. Sosai.
Amma a uwar littafi ladaina, wacce take gurin mu ba ta gurin ku, la'aliyin, maɗaukaki ne, ya ɗaukaka.
Mhm. Na'am.
Wannan aya Alƙur'anin tana nuna mana Alƙur'ani fa yana da wani guri daga can ya gangaro.
Sosai.
Amma dai wanda yake a can shine dai wannan wanda yake a hannunmu.
Mhm. Na'am. Sai dai shi wannan an sa shi a na'am.
Sai dai kawai a gurin da yake a can ya ɗauki hukuncin shi.
Sosai.
Nan a duniya da yake a gurinmu ya ɗauki hukuncin shi.
Sosai.
Malam Mustapha, tunda ya bayyana cewa Alƙur'anin nan yana a wani guri da ake ce ma Alkitabul Mubin, ake ce mishi Ummul Kitab, Muka zo muka kalli Alƙur'ani, za mu ga cewa Alƙur'ani ya ba mu labarin wannan guri ɗin da sunaye mabambanta.
Akarmakallah. Na'am. Na'am.
Ya kira shi da Ummul Kitab kamar yadda muka karanta. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun hakim.
Kitabi ladaina, na'am, la'aliyyun hakim.
Kaga daga cikin sunan da ya bashi ba buƙatar askawa akwai menene? Cewa menene?
Na'am.
Ummul Kitab ne.
Na'am.
A guri na biyu za a taimaka a ɗauke muna.
Ana iya a ɗauke muna sosai.
A guri na biyu yake ce muna innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun.
Maknun.
A wani guri kuma ya kira wannan gurin da suna menene? Kitabin maknun.
Na'am.
A guri na uku ya kira shi da Lauhul Mahfuz.
Na'am.
Bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz.
Majid fi lauhin mahfuz.
Masu haska da suna jin musu taimaka su ɗauke min in akwai buƙata zan gaya musu.
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa yana a cikin menene? Uwar yake bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz.
Na'am. Mahfuz.
A can ya kira shi da Ummul Kitab, ya kira shi da kitabin maknun, ya kira shi da menene?
Na'am.
Lauhul Mahfuz. Ayar da muke karantawa wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wannan ya kira shi da menene?
Na'am.
Kitabun mubin.
Kitab.
Wannan kaga a dunkule za mu iya cewa ya zuwa nan yana da ya ba shi sunaye guda nawa? Guda huɗu.
Na'am.
Akwai wani abu da mafi yawan mutane, musamman waɗanda ba su yi karatu mai zurfi ba, in Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da kalmomi a Alƙur'ani sai su ɗauko ma'anar da suka sani ta nan sai su ba wannan kalmomi ɗin.
Sai su yi aiki da ita sosai.
Wannan yasa za ka ji an ce ya zauna akan al'arshi, yana da kujera, wanda lokacin da mutum yake sawara a kwakwalwar shi zai sawara wani al'arshi gashi nan ƙato, wata kujera, wanda babu shakka in aka zo magana cewa akwai littafi, ba na tsammanin akwai wani mutum komai jahilcin shi da zai ce wai littafin da yake gurin Allah wai takardu ne Allah ya yi rubutu a ciki, ko kuma da fata ko da wani abun nan.
Ƙatoto ne. Na'am. Ko kuma da hwata ne, ko kuma da menene.
Ba na tsammanin akwai wani aƙili da zai faɗi wannan.
Na'am.
Wannan yana nuna cewa kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala yake amfani da su a Alƙur'ani a gurinmu suna da abubuwan da mu muke ba su wannan sunayen.
Na'am, takribu zihin ne kawai.
Yawa, amma ba yana nuna cewa yanda irin da shakali da kala yanda yake a gurinmu mu a gurin Allah haka yake. Wannan ba wani mai aƙili wanda zai tsaya ya tunani wanda zai ce an ce Lauhul Mahfuz yana nufin wani katon allo ne.
Na'am.
Wanda Allah subhanahu
Tunda ya kamata in allon da zai ɗauki Alƙur'ani da sauran al'amura ya kamata a ƙaddara mai girman.
ne yawa. Wanda kaga ko a yanzu ci gaban zamanin da muke za a iya cewa an yi ƙwaƙwalwa, amma kwakwalwan nan kowanne daidai da abin da ake magana kwakwalwar shi take.
Na'am. Sosai. Sosai.
Za a ce kwakwalwar ɗan adam kaga ta babbata in aka yi wani robot butun butumi haka aka ce yana da ƙwaƙwalwa, ko kuma aka ce kila an samu wata waya ko wata laptop ko wani abu an yi mai ƙwaƙwalwa.
Okay. Sosai.
Wannan yana nuna cewa ba yana nufin irin kwakwalwar ɗan adam ba ce 100% ba. La, kowanne daidai da sha'anin shi yana da ƙwaƙwalwa, amma kwakwalwar shi tana da alaka da yanayin yadda take.
Sosai. Daidai da sha'anin shi sosai. Sosai.
So yan uwa masu kallon mu, da abubuwan da Alkur'ani yake ba da labari waɗanda suke da alaka ba su da dangantaka da wannan duniyar, ba wai yana nufin irin yadda wannan duniyar yake haka waɗancan suke ba. Lala, kawai Allah ya buga muku misali ne, shi yasa ya ce tilkal amsal, misali muke buga muku saboda muna so ku gane.
Na'am. Nadribu halin nas.
Saboda haka kada'an ba mu tsammanin cewa wai wannan littafi ɗin yana nufin cewa wani ƙatoton littafi ne gashi an rubuta mishi. In muka zo muka kalli Alkur'ani, muna so yi muna bayanin siffar wannan Alkitabul Mubin ɗin ya yake ne.
Na'am.
Tunda ya gaya mana yanzu mun san cewa Alkur'ani ga guraren da ya sauko kafin ya zo nan.
Sosai.
Akwai wani guri da ya zama da wani lokaci Allah ya kira shi da Alkitabul Mubin, wani lokaci ya kira shi Ummul Kitab, wani lokaci kitabin maknun, wani lokaci ya kira shi da Lauhun Mahfuz.
Wani guri kuma kitab, wani guri kuma kitab maknun. Na'am. Mahfuz.
Muna so mu gane cewa ya yake, ya wannan littafin yake mai wanda aka ba wannan sunayen guda huɗu, wanda duka yana ishara ya zuwa ga menene? Abu ɗaya.
Na'am. Sosai.
Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha
Rizquha. Mustaqarraha wa mustawda'aha.
Kullum fi kitabin mubin.
Kullum fi kitabin mubin. Kaga yanzu yana gaya ma dukkan shi akwai shi a ina?
A kitabin mubin.
Kitabun mubin. Ya ce wa ma min ghaibatin fi samai wal ardi illa fi kitabin mubin.
Mubin.
Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ard wala asgaru min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin.
Wa rabbi lata'tiyannakum la ya'zubu anhu. Mm. Mhm. Wala illa fi kitabin mubin. Mm.
Wannan ayoyin gabaki ɗaya suna gaya mana sifa ɗin kitabun mubin ɗin nan ya yake.
Mhm.
Wa ma takunu fi sha'ani wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan fiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin.
Mm. Wa ma tat mm. minhu min qur'anin illa kunna alaihi shuhud iz tufiduna min mithqala zarra mubin.
Wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin.
Na'am. Mm. Wal bahri illa ya'lamuha. Mm. Ratabin wala mubin.
Me Allah yake so ya ce ma wannan littafin mai suna kitabun mubin ba wani abu da babu a ciki.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Akwai komai a kitabun mubin.
Na'am. Masu kallon mu su jira mu in muka dawo wannan kitabun mubin din sai ku kara mana.
Insha Allah, insha Allah malam.
Insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, wannan kitabun mubin din da kuke mana magana sai muka je hutu, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kafin mu tafi hutu za mu ce ayoyin Alkur'ani suna nuna cewa wannan Alkur'anin da yake hannunmu daga kitabun mubin ya zo hannunmu.
Akar makalla. Mhm. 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 Na'am.
Wannan mun faɗa kuma zuwan shi ba da ma'anar an ɗauke shi ga baki ɗaya a kitabun mubin ba an kawo mana shi a nan.
Mm.
La, da ma'anar akwai shi a kitabun mubin sannan kuma akwai shi a hannunmu.
Mhm. Na'am, kuma nan ma akwai shi na sosai.
Wannan ne da yake a kitabun mubin shi ne dai wanda yake a hannunmu.
Sosai.
Illa kawai sakamakon duniyoyin da suke ko kuma guraren da suke ya bambanta, wannan a bisa ɗabi'a dole ya ɗauki tasirin gurin da yake.
Yaban sosai.
In muka zo muka yi la'akari da ayoyin Alkur'ani za mu ga cewa wannan kitabun mubin ɗin wanda Alkur'ani ya zama akwai shi a can kuma shine da wannan ƙur'anin da yake a hannunmu yana da wasu baiwawaki da wasu abubuwa da yake ɓanta da su.
Mhm. Sosai. Mhm.
Na farko cewa a cikin shi akwai bayanin komai.
Sosai.
Wannan kaga abu na farko. Abu na biyu cewa abin da yake cikin wannan uwar littafiya
Mhm.
baya tabbatacce ne, baya canzawa.
Mhm.
Duk wani abu da yake a ciki tabbatacce ne, baya canza.
Ba
Allah me ya ce? Fi lauhin mahfuz.
mahfuz.
A wani guri yake kuma kiyayayyen guri.
Mhm.
Fi kitabin maknun, kitabun hafizun.
Maknun. Na'am.
Wannan yana nuna cewa duk abin da yake a wannan gurin tabbatacce ne, baya menene?
Na'am.
Baya canzawa.
Mhm.
Wannan sifa ta biyu ta wannan littafin kitabun mubin. Na farko a cikin shi akwai bayanin komai.
Na'am. Sosai.
Na biyu duk abin da yake ciki tabbatacce ne, baya karɓar canji.
Sosai.
Baiwa ta uku da yake da shi, ba kuskure ba mantuwa a cikin shi.
Mm.
Qala ilmuha inda rabbi
Fi kitabin ladhi la yadhillu rabbi wala yansa.
la yadhillu rabbi wala yansa.
Mm.
Kaga wani abu ne da ba kuskure a ciki, ba mantuwa.
Mm. Mhm, mhm.
Baiwa ta huɗu da yake da shi, hankalin ɗan adam ba zai iya kaiwa ya zuwa gare shi ba. Duk yanda ɗan adam zai zauna ya yi lissafi, ya yi tunani, ya ba kwakwalwar shi aiki, ba zai taɓa gano abin da yake cikin kitabun mubin ba.
Mhm. Mm. Mm.
Shi yasa Allah ya ce menene?
Mhm.
La'aliyun Hakim, maɗaukaki ne.
Hakim.
Kar ka ba kanka wahala gurin ba kwakwalwarka aiki wai ka gano me yake ciki.
Mhm.
La, ya ɗaukaka daga haka.
Na'am.
Malam Mustapha, za mu iya cewa a dunkule Wannan littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira da Alkitab Almubin yana da waɗannan baiwawakin guda huɗu.
Mhm. Na'am. Na'am.
Malam Mustapha, a zaman da ya gabata mun yi bayanin cewa aya Alkur'ani ta ce Allah yana da taskoki waɗanda abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa akwai su a taskokin shi.
Sosai. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum.
Illa bi qadarin ma'lum. Menene bambanci tsakanin Alkitab Almubin da waɗannan taskokin Allah ɗin?
Sosai.
Waɗannan taskoki ɗin, 'yan uwa masu kallo, bari in faɗa wani abu. Mu muka ce ilimin Allah da Allah da ƙudurar shi da rayuwa da komai abu ɗaya ne.
Mhm, mhm. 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 Na'am. Sosai.
Mu ba mu da wani abu sunan shi ilimi daban wai Allah daban.
Na'am.
La, Allahn da ilimin da ƙudura ɗin da rayuwar duka Allah ne.
Mhm. Sosai.
Ya yi kama a matsayin misali, a zo a ce ga wani mutum ya manomi ne, ɗan kasuwa ne, likita ne, malamin addini ne.
Mhm, mhm. Sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Lokacin da ɗalibi ya zo karatun addini, in ya zo gurin wannan mutumi ɗin, me zai ce? Ya malam.
Sosai. Sosai.
Ɗan kasuwa in ya zo gurin shi, me zai ce? Ya Alhaji
Ita. Na'am. Ko attajiri.
ko attajiri.
Sosai.
Mara lafiya in ya zo, me zai ce mishi?
Mhm.
Ya likita.
Likita sosai.
Me so a yi mishi noma in ya zo gurin shi, me zai ce? Ya manomi.
Manomi sosai.
Amma duka wa suke kira? Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya.
Illa waɗannan wasu alamomi ne da suke kaiwa zuwa ga menene gare shi.
Sosai.
Sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kawai sunaye ne da suke taimaka mana mu kai zuwa ga Allah, amma Allah da sunayen abu ɗaya ne.
Subhana. Sosai.
Wannan mu shine i'tiqadin.
Na'am.
Lokacin da aka ce ilimin Allah, yana nufin ainihin Allah din, malam.
Sosan gaske.
Ainihin Allah din.
Na'am.
Waɗannan taskokin da Allah yake da su ba fa su ne Allah ba fa.
Na'am.
La, taskoki daban, Allah daban.
Sosai.
Malam Mustapha, Alkitabul Mubin ba wai baya daga cikin waɗannan taskokin, balantana a fara cewa ilimin Allah ne.
Na'am.
Me yasa? Saboda waɗannan taskokin Allah ya gaya muna wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum.
Na'am. Illa indana khaza'inuhu illa bi qadarin ma'lum. Sosai.
A lokacin da abin yake a waɗannan taskokin Allah ɗin baya da gwargwado wanda za ka iya cewa ga gwargwadon shi, sai ya fito daga nan ne yake samun gwargwado.
Sosai. Na'am. Mhm. Sai shi ɗauki gwargwado.
Abin da yake cikin Kitabun Mubin, Malam Mustapha, yana da gwargwado.
Mhm. Na'am.
Wannan yasa komai dalla-dalla akwai labarin shi a ciki.
Sosai.
Wannan yana nuna Kitabun Mubin ba shine waɗannan taskokin Allah ɗin ba.
Sosai. Kuma ba shi ba ne ilimin Allah.
Lalla bai ma zama taskoki ba, taskoki ma sama da shi suke, Malam Mustapha.
Sosai.
Wannan abu na farko.
Mhm.
Saboda haka kada wani ya ji ana maganar Lauhul Mahfuz wai ya ɗauka ilimin Allah ne. Kai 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 kai, wallahi ka sani Malam Mustapha, mu yi makan ma an safi.
Sosan gaske.
Musulmai wallahi mun lalace akan sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Zaka ga mun zo mun ce ya fi wani, amma za ka yi wasu abubuwa an ce annabi wane yana da su ba, kana faɗan manzan Allah yana da su sai a ga ka zo da bid'a.
Sai ka ga abun ya koma yaƙi.
Sai a zo a ce yanzu da za ka ce akwai wani mala'ika dai ya san abin da yake Lauhul Mahfuz, lafiya kalau za ka faɗe shi ka wuce ba.
Za ka ga an yadda.
Amma yanzu kana cewa manzon Allah ya sani, sai za ka ga an fara zai kawo mana bid'a. Wallahi maulana, kuma mai faɗan wannan yana cewa manzon Allah ya fi mala'ika.
Yi wallahi ya kai manzan Allah gurin da bai kai ba. Sosai.
Eh wallahi ya fi mala'ika, ya kai mala'ika ya san abin da yake Lauhul Mahfuz ki bai sani ba, ya kai ya fi shi to.
Mhm.
Ya kai ya fi shi, balantana ya zama malamin shi.
Na'am.
So wani lokaci balma lalacewar mu ta kai zaka iya cewa sahabi yana da a zauna lafiya, kana cewa manzan Allah yana da shi sai rigima ta tashi malam.
Matsayi kaza.
To ka ce sahabban nan sun fi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
So Malam Mustapha, Allah ni na so masu kallon mu su bi ni daki daki, su tsaya su yi tadabburi, su sawwara me nake faɗa.
Mhm. Sosai.
Bayan na sun gama sawwarawa sun gane me nake cewa, su yi mishi naƙadi, banda wani mushkila.
Sosai.
Ni ba na cewa wai wani ya karɓa ba, lala, ni na faɗan me na imani da shi.
Sosai.
So wannan kadiyar sauƙi take da shi.
Na'am, tun da dama dai ni abin da ni na yarda da shi ne.
Yawa ni lala ni ina faɗa, in ka ga bai yi ba zo ka ruguje, amma da dalili.
Sosai.
Da dalili kuma ka gane me nake nufi.
Sosai.
Wanda kana da buƙatar tun farko ka fara min bayani da Allah ya ce ya saukar da Qur'ani, me yake nufi da sauka?
Sosai, sosai.
Duk wannan marhalolin da na bi kana da buƙatar ka bi su ɗaya bayan ɗaya.
Sannan ka zo ka warware kuma abin da ni na sosai.
Saboda abubuwan da nake so, natijar da nake so in karɓa tana da alaƙa da waɗannan abubuwan.
Na'am.
Malam Mustapha, me alaƙa tsakanin wannan alkitabul mubin ɗin da abubuwan da suke aukuwa a cikin duniya ɗin nan?
Na'am. Sosai.
Ainihin abin da yake aukuwa a cikin duniya ɗin nan, kaga mun ce akwai komai a kitabun mubin.
A kitabul mubin sosai.
Ko Allah subhanahu wataala da kanshi ya faɗa ba wani abu da babu shi a kitabun mubin.
Sosai.
Menene alaƙa tsakanin yanzu abin da yake aukuwa a wannan duniya da abin da yake a kitabun mubin?
Na'am.
Wanda babu shakka a dunkule zaka iya cewa alaƙa a tsakaninsu ya yi kama da alaƙa ɗin mutumin da yake so ya yi aiki,
Sosai.
amma zai rubuta aikin da yake so ya, kamar wannan gida ɗin da na ba da misali.
Na'am. Ya yi musawwada.
Mutum yana so ya gina gida, wannan kaga a ɗabi'a zai tsara ya yake so gidan ya zo.
Mhm, mhm. Sosai.
Bayan ya gama tsarin ya gidan yake so ya kasance, daidai da wannan tsarin da ya akan wannan lokacin zai zama cewa ya yi gida ɗin.
Na'am. Mhm.
Kaga a ƙwaƙwalwar shi akwai surar yadda gidan yake so ya kasance.
Sosai. Mhm.
Bayan gidan ya kasance, wannan surar da take a gidan a cikin ƙwaƙwalwar shi tana nan.
Na'am. Sosai.
Bayan an gama gidan ya kafin a yi gidan surar tana nan.
Sosai.
Bayan an gama ginin yana nan.
Sosai.
Bayan an ruguje gidan yana nan.
Suran duka tana nan sosai.
Shi Ummul kitab ko kuma alkitabul mubin, kafin al'amari ya auku a duniyan nan akwai shi a can.
Sosai. Sosai.
Bayan al'amarin ya auku akwai shi a can.
Akwai shi a can sosai.
Bayan al'amarin ya ƙare akwai shi a can.
Mhm.
Illa kawai wani zai iya cewa to wannan yana nuna cewa ɗan adam bayi da zaɓi. Sai ce lala, ni duk wannan ba bahasin yana da zaɓi ko bayi da ba.
Na'am. Ko baya da ba ne. Na'am.
Amma la, ba wani abu ko ɗaya mai cire ma ɗan adam zaɓi a ciki.
Mhm, mhm.
Ya yi kama da a ce malami yanzu yana ƙwararren malami, yana da ɗalibai, ya yi shekaru yana karantar da su.
Sosai. Na'am. Sosai.
Akwai tambayar da malamin yana yi ya san cewa eh wallahi wane ya santa.
Sosai.
Akwai tambayar da yayi ya san cewa wane bai santa ba.
Na'am. Bai san ansanta ba.
Akan asasin shanin shi da waɗannan zai iya ba su makin jarabawa.
Sosai.
Ya ce wane zai ci 20, wane zai ci 15, wane zai ci 19, wane zai ci 17, wane ba zai ci ba.
Mhm. Sosai. Na'am. Wane ba zai ma yi najahi ba.
Kuma in aka rubuta jarabawa za ka ga dai wannan abin da ya faɗa shine zai auku.
Sosai. Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta a kitabul mubin abubuwan da za su auku a kan sanin shi da mu. Ba wai akan ya tilasta muna muna so ko ba ma so sai mun yi abin da yake rubuta.
Mhm, mhm.
La, ya rubuta abin da ya san shi za mu yi.
Akan ya sani, yana da masaniya ne akai.
Ya san abin da za mu yi, shi ya sa ya rubuta shi.
Sosai.
Kuma wannan abin da ya rubuta lazimi ne ya zama ya auku.
Sosai.
Malam Mustapha, zai zama alaƙa tsakanin wannan kitabul mubin da abubuwan da suke aukuwa alaƙa ce da ta yi kama da misalin mutumin da yake so ya yi aiki, ya zama cewa ya rubuta abin da zai yi aiki a kai, wanda kaga zai zama kafin aikin akwai shi, bayan aikin ya haƙƙaƙa akwai shi, bayan aikin ya ƙare an ruguza shi akwai wannan abin.
Mhm. Sosai. So. Mhm. Na'am.
Zai zama kafin wannan duniya ɗin duk wani abu da za a yi akwai shi a kitabun mubin.
Akwai shara. Sosai.
Bayan an aikata shi akwai shi a kitabun mubin.
Mhm.
Bayan an tada kowa da kowa an yi busa ƙaho akwai shi a menene? Kitabun mubin. Wannan da ma'anar cewa kowa da kowa ya tashi akwai shi a kitabun mubin. Me yasa aka kira kitabun mubin ɗin nan da uwar littafi?
Na'am.
Saboda komai a ƙarshe daga gare shi yake, kuma komai a ƙarshe daga gare shi zai koma.
Kuma yana koma gare shi ne. Sosai.
Duk wani abu da za a yi a duniyan nan dama akwai shi a ciki.
Sosai.
Bayan an gama yin shi kuma akwai shi menene? A ciki.
Akwai sosai.
Malam Mustapha, bayan waɗannan abubuwan sun gama bayyana, tambaya: zai iya yiwuwa wani ya san abin da yake cikin kitabun mubin ko ba zai yiwuwa ba?
Na'am. Mhm.
Yanzu mun san Alkur'ani daga kitabun mubin yake, akwai shi a Lauhul Mahfuz.
Sosai. Sosai.
Lauhul Mahfuz yana da wasu baiwawaki, daga cikin baiwawakin da Allah ya mai a cikin shi akwai bayanin komai.
Sosai.
Duk abin da yake ciki baya karɓar canji.
Sosai.
Hankalin ɗan adam ba zai iya kaiwa ya zuwa gare shi ba.
Mhm.
Ba a mantuwa a ciki, ba a kuskure a ciki. Tambaya, zai iya yiwuwa wani ɗan adam ya kai ya zuwa, zai iya yiwuwa wani ɗan adam ya kai ya zuwa ga kitabun mubin ya san me yake ciki, ko ba zai yiwu ba?
Mhm. Wannan. Na'am.
Na ce akwai mala'iku sun san me yake ciki, za a ga eh wallahi to ai mala'iku sun sani.
Sosai.
Amma rigima ina take? Ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani.
In aka ce wani ɗan adam, na'am. Mhm,
Wannan yana cewa ka ce mala'ikun nan sun fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A al'umman mu wallahi ya fi eh mana malam wallahi wani ma zai zo ya ce ma akwai malaman da suke cewa kitabun mubin din goshin wani mala'ika ne.
Shine tabbacin maganan fa. Na'am.
Kaga wannan kaga a goshin shi yake malam.
To ka gan shi ai ya san shi iya sani.
La la wallahi mai sauƙi malam.
Amma kana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san shi.
La la wannan yasa Jibrilu ya zo ya bashi tsoro Malam Musa.
Shi yasa sai da ya suma.
Wallahi da ya zo ya gan shi katoto ya makure shi ya ce ya karatu.
Wane shi?
Ya isa ma. Kafin Jibrilu ai akwai wanda yake tare da manzon Allah fa, wanda kuma ya fi Jibrilu muƙami, ya fi Jibrilu ilimi.
Sosai. Wanda manzo Allah ya faɗi tun yana ƙarami shi yake kula, yasluku bihi makarimal akhlaq.
Wanda nan gaba za mu faɗa. Shi yasa shi yake kula da manzon Allah. Duk gurin da manzon Allah ya taka tare da wannan arruhu yake. Ruhu ya fi Jibrilu, ya fi Jibrilu ilimi.
Sosai.
So balantana Jibrilu ya zo wayan shakura manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala ba mubalaga ba caji.
Sosai.
Imam Sadiq yake zaunawa yake yi, durƙusawa yake kamar yadda bawa yake durƙusawa.
Salamullahi alaihi. Jalasatal abid. Baita da kanshi sai wane mutum.
La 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 wallahi ya isa. Wannan ba wai ina sokin mukamin Jibrilu ba ne.
Wallahi Maulana ba su san manzan Allah ba, ba a san girman shi ba.
La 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 wallahi. La la wallahi ba a san shi ba ne. Ba shi yasa kana fara faɗi wai za a ce wai ka zama gali ka kai shi mukami. Yanzu mala'ikan ka ce ya san komai, ba wani wanda zai ma iskali wai ya san komai.
Amma kana cewa manzan Allah,
Kana cewa manzon Allah wai sai a fara rigima wai. Ya za ka ce manzon Allah? Kuma shi mai wani lokaci mai rigima zai cewa manzon Allah khairu khalqillah ne. Wallahi yana khairu khalqillah, to ya kai Jibrilu ya san komai shi bai sani ba.
na'am.
Ta ya zama khairu khalqillah?
Tunda hajaban
Wannan yasa aka samu wasu Allama Albani suka ce ba wani dalili mai tabbatar da manzon Allah khairu khalqillah.
khairu khalqillah.
Me yasa suka sauke manzon Allah? Saboda akwai wasu mutane da suke so su zama su ne masu hakaito musu manzon Allah. Su kuma mutanen nan ba za su iya kai mukamin manzon Allah ba, kuma sun san cewa matuƙar suna so su ce su ne masu hakaito manzon Allah, akwai buƙatar su kai mukamin manzon Allah.
Na'am.
Su ba za su iya kaiwa ba, kuma ba za a iya daga su su kai ga manzon Allah ba, akwai buƙatar a sauko manzon Allah din ya daidai da su.
A sauko da shi shi daidai da su.
Wani lokaci ma a nuna ma waɗannan sun wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yasa zai abu su ci shi gyara malam. Ko kuma Allah ya saukan musu manzon Allah ya shiga yana neman wani abu, Allah ya ƙyale shi ya je ya kai ma wani. Sun san wane ne manzon Allah ne? Allah.
Ko kusa.
Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
Kare. Maknun. Illa al-mutahhar.
Fi kitabin maknun. Kaga ya ce innahu laqur'anun karim. Kaga alqur'ani. Yace fi kitabin maknun. A cikin kitabi maknun la yamassuhu, ba mai sanin shi illa al-mutahharuna, sai masu tsarki. Tambaya. Ina rigima take tsakanin malaman nan? Wannan lamiri din la yamassuhu a ina yake komawa?
Sosai.
Bari mu buga misali. Sai na zo na ce magana, kyakkyawar magana
Na'am.
a cikin kyakkyawan littafi.
Yawwa. Nan abu bi gare ku.
Ba mai sanin shi sai mutumin da yake da tsarki.
Na'am.
Misali nake bugawa.
Sosai.
Kaga shi ɗin nan zai iya yiwuwa ina nufin littafi, zai iya yiwuwa ina nufin menene?
Wannan littafin, waccan kyakkyawan magana.
Kyakkyawan magana.
Na'am.
Ƙa'ida ta Larabci, damiri matuƙar ba wani dalili, to dole ya koma ya zuwa ga aƙarab wanda yake kusa da shi.
Na'am. Ilal aqrab. Sosai. Sosai.
Ba mai cewa yanzu la ya masu huhu ɗin nan yana koma ma kitabin maknun yake buƙatar dalili ba.
Kuma zuwa ga
La, shi bai buƙatar hujja.
Saboda shine ƙa'ida.
Sosai.
Mai cewa la yamassuhu baya shafar shi yana koma ma Alƙur'ani, shi yake buƙata ya kawo mana dalili.
Sosai, tunda damir ɗin yanzu zai koma ne nesa, ba na kusa ba.
Ga nesa, ba na kusa ba.
Sosai.
Ƙa'idar Larabci, duk lokacin da lamiri ya zo wanda yake kusa da shi yake koma ma, in kana so ka mai da shi na nesa kana da buƙatar dalili da hujja.
Na'am. Mhm. Sosan gaske.
Wannan a bisa ƙa'ida la yamassuhu, ba mai masu ɗin shi.
Na'am. Mhm, mhm.
Me yasa Allah ya ce masuhu?
Na'am.
Saboda sanin da za su yi mai ba sani ba ne irin wannan sanin ƙwaƙwalwa ba, irin sani mai sura ba, wanda kaga hoto ne.
Na'am. Sosai. Hoto sosai.
La hakikanin abin da suke tabawa.
Na'am.
Ya ce la yamassuhu, ba mai sanin shi, masu ɗin shi, illal mutahharuna, sai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake.
Mhm, mhm. Na'am. Na'am. Sosan gaske.
Insha Allah a zama mai zuwa za mu kawo zancen Imam Ali alaihi salam,
Zam alaihi afdalus salatu wassalam.
da ya zo bayani yake cewa akwai waɗanda suke kaiwa gare su, su ne muqarrabuna.
Na'am.
Mutahharuna ɗin nan dai su ne su wane ne? Muqarrabuna.
Mm.
Tambaya, su wane ne waɗannan mutahharuna da muqarrabuna ɗin?
Mutahharun al-muqarrabun. Na'am.
Wannan ayar tana nuna mana cewa akwai wasu bayan Allah da ake kira da al-mutahharuna da a bisa ƙa'ida sun san abin da yake cikin kitabin maknun.
Mhm, mhm. Sosai.
Su wane ne mutahharuna? In muka zo muka kalli ayar Alƙur'ani, innama yuridullah
Na'am. Liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhir tathhira.
wa yutahhirakum tathiran.
Mm.
Wannan wa zai tsarkake su? Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Wannan yana nuna lokacin da muka zo muka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su wane ne mutahharuna, duk waɗanda manzon Allah ya faɗa su ne.
Mhm. Ya ce ga su su ne.
Wannan yana nuna su ne waɗanda suke abin da yake cikin kitabul maknun.
To intaha. Su ne waɗanda za su fahimci Alƙur'ani. Sosai. Na'am.
Wannan yasa masu rigima akan wannan aya ɗin za mu zo mu yi bahasi. Yanzu dai mai iskali ya yi iskalin da zai, za mu zo mu yi bahasi.
Mhm. Na'am.
Masu rigima akan wannan ayar su daga cikin abin da ba su gane ba, manzan Allah fa yana cikin waɗannan da Allah yake cewa ya da so ya tsarkake.
Sosai. Bal huwa sayyiduhum.
Sannan ƙadiyya ɗin ba su yanda suke ɗaukar ta ba ne, la la la, mu abin da muke cewa waɗannan mutahharuna su ne la yamassuhu illa al-mutahharuna, waɗanda suka san abin da yake cikin kitabin maknun.
Mhm.
Wallahi ka faɗi da ihu ka ƙara da kuwa.
Sosai. Na'am. Wala Maulana, in farko ana cewa ɗan Shi'a kafiri ne, yana guluwi, yau sai a faɗi da dalili kenan.
Yo gulu. Lala wala ya faɗi da ihu da kuwa. Shi yasa wani lokaci suna rigima ne akan wata mas'alar da su da sun gano me muke cewa, wallahi da ba su ɓata lokacin su ba su zo su ce ma matan annabi ba ne, saboda ba wani a duniyan nan da yake cewa matan annabi ta san abin da yake cikin kitabin maknun, babu shi.
Na'am. Na'am. Sosai. Da yake cewa mata annabi shi kanshi bai faɗin haka nan.
Ba wata mata annabin da ta faɗa haka, kuma ayyuka da waƙi'u da reality yana nuna ba haka ba ne.
Sosai. Sosai.
So amma wane ne jagaban su? Shine uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ne zan zo in kawo dalilai cewa wannan ayar ta inna ma yuridullah ba tare da waɗannan ayoyin matan annabi aka saukar da ita ba.
Mhm. Sosai.
Ba tare aka saukar da ita ba.
Na'am.
Kuma ba siyaki, zan zo ma in yi bahasin cewa siyaki, me ma'anar siyakin ma, sannan yaushe siyaki yake zama hujja, yake zama dalili a kafa hujja.
Na'am. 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 Dama dai wahdatu siyaq sosai.
Tashin farko in ka ce muna siyaki yana nufin hadda matan annabi, akwai buƙatar ka tabbatar muna inna ma yuridu fa tare da waɗannan ayoyin matan annabi aka saukar.
Tare da wannan ayoyin suka zauna sosai.
Wannan aikin farko da kake buƙatar kai, wanda waɗannan masu ihun da kuwan ba sa yi.
Sosai.
Na biyu, bayan ka tabbatar, sannan a zo bahasi siyaki hujja ne ko ba hujja ba ne.
Sosai.
Shi kan shi siyaki nan ne ma'anar shi, malaman nan sun yi mana saɓani.
Sosai.
Sannan ƙari mun faɗa mu a ra'ayinmu da fahimtarmu, ko tare aka saukar da su, kuma ko siyaki hujja ne, ba aikinka ba ne, ba nawa ba, ba na malamin tafsiri ba ya gaya min misdaki ba.
Sosai. Sosai. Na'am. Sosai.
Da zai zo ya yi min bayanin ma'ana ne, wannan za a ce lugar Larabci ne.
Mhm. Sosai.
Amma me Allah ya kanwa Allah ya saukar ba aikin malamin tafsiri ba ne.
Mhm. Sosai.
Wa illa me aikin manzon Allah to?
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa sallah malamin tafsiri bai gaya ma ya ake sallah ba?
Dole ka sosai.
Ƙarshe dai dole manzon Allah ka koma ma. Amma in aka zo bayanin su wane ne ahlul baita a nan, sai a ce ma su yaƙi malamin tafsiri. Wallahi maulana, malamin tafsiri aka aiko min?
La.
Ya malamin tafsiri aka aiko min? Mu a fahimtar mun misdaki aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne bayyana shi.
Sallallahu alaihi.
Wannan kuma kaga lokacin da mutum yake so ya muna nakadi, shi yasa na buga misali na ce as-sabiquna, malaman tafsiri in sun faɗa ba ruwanmu da faɗar su.
Sosai, mu jira dai manzo.
Manzan Allah da aka saukar ma shi waye bayyana ya ce su ne as-sabiquna al-awwaluna.
Ya ce su ne as-sabiqun, na'am.
Wannan yasa malaman tafsirin nan kuma aje a karanta, kuma malamai sun san me nake faɗa. Da suka ƙi koma ma manzan Allah, ra'ayi nawa suke da shi?
Sosai.
Gashi nan, masha Allahu barakallah.
Ya fi a ƙirga.
La ya ai mun bubbuga misalsalan su, Malam Mustafa.
Sosan gaske.
Kuma ka lura duk lokacin da al'umma suka aje manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bayanin wani abu, to sai sun waye gari kowa da abin da yake.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da nashi ra'ayi daban.
Wanda kuma a ƙarshe za ka ji ana ce ma Ibnu wane ya ce, Ibnu wane ya ce, amma daga cikinsu babu alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Shi manzon Allah nan da ya zo da alƙur'anin nan bai yi bayanin shi ba.
Na'am. A koma ga shi me ya faɗa.
Me yasa ya biya ya fassara shi?
Sosai.
Haka kawai ya kawo mu mutane shi ya tafiyar shi?
Na'am.
Dole ya yi bayani. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim.
Ma nuzila ilaihim. Na'am.
Ai ba fassara haka ce zai musu ba.
Na'am. Bayyanawa.
Wa illa da fassara ne da ba a ce su tsaya su yi tadabburi da tunani a cikin alƙur'anin ba.
Na'am.
Wannan yana nuna suna ganewa, amma akwai wasu abubuwan da Allah ya faɗa da suna da buƙatar manzon Allah ya gaya musu mi Allah yake nufi a nan da ya ce kaza.
Waɗanda sosai.
Da ya ce as-sabiquna al-awwaluna, su wane ne? Radiyallahu anhum wa radu anhu, su wane ne?
Sosai.
Eh, ba aikin ka ba ne, ba nawa ba, ba na malamin tafsiri ba.
Sosai. Na'am. Na'am.
So me nake so in ce, Malam Mustapha?
Akarmakallah.
Khulasa, muka kalla alqur'ani muka yi tadabburi, yana nuna cewa akwai mutahharuna da za su iya sanin abin da yake cikin kitabin maknun.
Na'am. Kitabun maknun, na'am.
A itikadin mu kuma za mu zo mu tabbatar, na farko daga cikinsu shine uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Shi yasa a saukar inna ma yuridullah asasi, wa ya samar da wannan majalisin har aka samu wasu a cikin bargo? Manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Wa illa ba dan ya zo ya zauna ba, asasan ba a samu wani abu sunan shi bargo ba.
wa na'am.
Balantana har Allah ya saukar da inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt. Me asalin muqami din shine al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Lokacin da ya zama manzon Allah ya san abin da yake cikin kitabun mubin, dole ya zama ya san komai da komai, saboda a littafin akwai komai da komai.
Na'am. Sosai. Sosai.
Wa illa a ce ya san me yake ciki kuma bai san komai da komai ba, baya da ma'ana.
Bai da ma'ana gaskiya.
Sannan a ce an bashi alƙur'ani, alƙur'anin nan daga kitabun mubin yake, kuma shi bai sani ba, baya da ma'ana.
Na'am. Na'am.
Wa illa yayi kama a ɗauki labarin da na buga, mutumin labarin mai kuɗi, a ce wani ya zo ya san me yake cikin wannan littafin, amma wai bai san abin da yake cikin kwakwalwar wannan mutumin ba.
Sosai.
Ko da muƙaddara ba zai iya gano cikin kwakwalwar ba, amma yana ɗaukar wannan karatun labarin ya karanta, dole ya san me yake cikin ƙwaƙwalwa.
Sosai. Sosai.
Ko da mun ci sallama jadalan manzon Allah bai san cikin abin da yake kitabun mubin ba, sanin shi da alƙur'ani kuma alƙur'anin daga kitabun mubin yake, wannan lazimi ne ya zama cewa ya san me yake cikin kitabun mubin.
Bin yake. Ya sa abin da ke cikin mubin na sosai.
Wa illa bai san alƙur'ani ba.
Na'am.
Matuƙar ya san alƙur'ani sani na gaske, lazimi ne ya sani.
Na'am. Ya san shi sosan gaske.
So shi wannan wani abu ne da yake a bayyane, baya buƙatar tada jijiyar wuya, illa sani da wani ma'ana.
Na'am. Sosan gaske. Sosai.
Bil fi'l wala Allah za a zo a ce to manzon Allah ya san gaibi kenan.
Na'am.
Wannan tun daga zantukan manzon Allah zaka ga yana ta ba da labarin wasu abubuwa da za su auku.
Abu sosai sosai.
Yana ba da labarin abubuwa da za su auku, amma labari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Sanin shi da kitabun maknun da lauhul mahfuz yana nuna ba hannun Allah a ciki?
Na'am. Da daga Allah ne, ba daga gare shi ba.
Kalla, ai ba shi ya tsarkake kan nashi ba.
Na'am. Sosai.
Cewa akai za a tsarkake ku, tsarkakewa, tsarkake shi akai.
Na'am.
Amma me yasa aka tsarkake shi?
Na'am.
Saboda ya cancanta.
Sosai.
Ba haka kawai Allah ya waye gari ya ce na tsarkake ka ba, amma ban tsarkake wani ba.
Dan ɗaya na fi son ka. Na'am.
La, Ya cancanta a tsarkake shi ne.
To insha Allah karamakallah.
Wannan zama mai zuwa zan yi bayani.
Na'am.
Masu kallo, ban ce kar su yi iskali ba, su yi iskali, amma ni masu kallo su lura, ni na faɗin annabin da na yi imani da shi ne.
Sosai. Sosai.
Wanda bai yi imani da shi a haka ba, la mushkila, yana da yanci ya ina shi.
Na'am, haƙƙin shi ne sosai.
Ni ba ina cewa in baka yarda da abin da nake faɗi ba ka fita addinin musulunci ba, la la la.
Na'am, muna godiya sosai a karmakalla. Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha Allah.
To Malam Mustapha, kamar yadda nake faɗa, wannan bahasi ɗin mai sauƙi ne.
Na'am.
Ni ba ina cewa wani nashi ba daidai ba ne.
Na'am.
La la la, ni ina faɗar wanda na yi imani da shi ne.
Na'am.
Kuma ban hana wani ya faɗi nashi ba, kuma ban hana a yi min tambaya ko a yi min iskali ba.
Gyaran fuska sosai, muna godiya sosai. To akar makalla, muna da saƙo na farko daga wannan namba 6907. Ya ce, salamu alaikum, don Allah ku turo min karatun Nahjul Balaga na Malam Free Zakzaki. To muna godiya sosai, insha Allah masu kula da ɓangaren in suka ga saƙon za su tura ma. Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Sai kuma wannan saƙo daga wannan namba 0617 daga Najeriya kenan, ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna godiya da karatuttukan da ake mana, Allah Ubangiji ya ba ku ladan wannan. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To sai kuma saƙonmu daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa ce na gani, to na gode, shi ma yana magana ne akan saƙon da ya nema aka tura mai, muna godiya sosai. Sai saƙo daga Sa'idu Bomo Zaria kenan, ce salamu alaikum Mustapha da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, yanzu muna da matsalan kallon ku, na san dai saboda matsalan huta ko Malam Sa'idu Bomo. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan wannan saƙon da aka turo, kuma insha Allah Allah ta'ala ya sa a halle mushkilan ita matsalan wutan. Muna godiya sosai. Sai saƙo daga, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Mustafa.
Barka malam, ya haƙuri?
Alhamdulillah, kuna waya ne da Alhaji Abu Talata Mafara, Zamfara State.
To Alhaji Abu, barka da shigowa.
Alhaji Abu, barka da shigowa.
Yawa Malam Mustafa, Allah ya saka maka da alheri da ke da Malam Yusuf Judi, Allah ya saka maka da alheri da wannan karatu.
To alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman Saida Zahra salamullahi alaiha.
Wanda gaskiya ba da tunanin ni a da tunanin cewa in aka ce kitabun mubin, mu a tunanin mu Qur'an da yake hannun mu ne wallahi.
Na'am, akar makalla.
Amma wannan karatu da ake ban kadowa mun gane cewa kitabun mubin daban, Alqur'an da yake hannun mu daban.
Tabbas haka ne Alhaji Abu.
To sai tambayoyi guda biyu a gurguje tunda ba lokaci. Ana kamalan dangane da faɗar Allah cewa ko gina cikin kitabun mubin. Wannan shi ne duk littafan da Allah ya sauka ɗaya bayan ɗaya tare suna sauka tare da yanayin da al'ummar da aka saukar masu. To dama akwai su ne daman cikin kitabun mubin ɗin koko ya bayani yake?
Na'am, wannan tambayan ta hutu.
Sosai, ta bayyana.
Na'am, sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Yake malamai suna amfani da larabci fassara alqur'ani, suna kafa mana hujja da cewa manzo Allah ana cewa a cikin littafin a cikin alqur'ani law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma masani su.
Lastaksartu min alkhair. Na'am.
To da Allah malam ya mana da cikakken bayani dangane da wannan ayar, ya gaibin yake koko dai ya al'amarin yake.
Muna godiya sosai Alhaji Abu, Allah ya ba da lada.
To insha Allah malam, insha Allah malam.
Insha Allahu malam ya ji tambayoyin kuma Allah ya ba da lada.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allahu malam, saƙonmu daga wannan namba ƙarshe 6020 ice salamu alaikum Alwilaya TV, sannunku, muna jin daɗin wannan karatu. To muna godiya sosai. Wanda yake cewa ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi da mai gabatarwa. To muna godiya sosai. To akwai wata namba da ake kira daga Niger. Wannan namban ana tura saƙo ne insha Allah, sai su ɗauki, akwai namban da aka rubuta domin kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. To barka da warhaka.
Malam Ibrahim Mukhtar, barka da shigowa.
To alhamdulillah, ka miƙa min gaisuwa gurin Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da kai, Malam Ibrahim Mukhtar.
Godiya ƙwarai.
Gwani na kuma gwanin Malam Kabiru ana haka.
Sosai.
Nake cewa ba mu sani ba da yake kuma komai kasantuwar yanayin inda farkon shirin ya fara haka.
Na'am.
Ba ma kallon ku haka kuma ba a ganin komai da komai haka. Nake cewa to kuma kodin haka irin su Malam Haruna Abdurrahu su da suka ce da Allah ai magana da Allah yaushe za a maimaita shirin domin suna son su dan yi rikodin din abin da ke suna bin abin da dukka dukka ne haka suna dan abin nan.
Sosai. Sosai.
To shi ne suke da Allah abin nan. Kuma da Allah malam, yanzu wannan shirin zai ci gaba da zuwa ne har Ramadan ko zai zama cewa da Ramadan za a samu canji? Shine muke dan son ƙarin bayani. Sannan kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana jagoran mu malam Zaki lafiya, ya kiyaye shi, ya ba shi kariya ta musamman, gaggauta fito mana shi daga hannun azalimai, ya tabbatar da diga rigima.
Hafizahullah wa ra'a. Muna godiya. Alfarman sai da Zahara salamullahi alaiha.
Alfarma da Ahlul
To Malam Ibrahim Mukhtar, insha Allah wannan shiri zai ci gaba da zauwa ko a watan Ramadan kamar dai ranar Asabar daidai lokacin da aka saba sashi, kuma ana maimaita shi kaman gobe kenan.
Sosai, yan Ramadan yanda aka saba. Eh, gobe za a maimaita sau biyu.
Gobe za a maimaita.
So kaga abin nan da dare.
Da dare kuma za a maimaita shi irin kamar ƙarfe 4 na Najeriya kenan.
Eh, yawa, so kaga lokacin maimaitawa ɗin guda biyu ne. Akwai ƙarfe huɗu da rabi na dare, kaga zai zama cewa gobe ba yau ba.
Biyu ake maimaita sosai. Sosai sosai.
Sannan akwai kuma da rana ranar Litinin ƙarfe sha biyu da rabi na rana agogon Najeriya da Nijar.
Na'am. Sosai. Shi kuma wajen sha biyu haka na Najeriya. Sosai. Na'am. Sannan kuma ƙari akan haka nan, yawwa, in ma suna son voice ɗin karatun, tunda ana sauke shi ko videos ɗin shi ko sautin shi, to ana sauke shi kawai haka za su turo sallama za a sosan gaske.
Yawa, ko da bidiyo ma suke nema za a iya tura musu. Eh, sosai sosai sosai. Bidiyon ma za a iya tura musu insha Allah.
To Allah ta'ala, insha Allah Malam Ibrahim Mukhtar, kun ji hanyoyin da ya kamata. Na'am, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha da babban malam, muna muku fatan alkhairi, muna daɗin shirin nan sosai.
To Allah ta'ala ya amfanar da mu.
Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi. Kun magana da Yahaya Ahmad daga Kano.
To Malam Yahya Ahmad, da barka da shigowa.
Na Ahmad.
Allah ya saka mu malam da alkhairi. A gaishe man da malam, a gaishe man da malam. Allah ya kara lafiya.
To na
Allah ya kara
Alfarman sai da Zahara.
godiya ƙwarai malam, na
lafiya.
Na'am.
Allah ya kara lafiya.
godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu.
Sai da hafizahullah wa ra'a.
Gode.
Muna godiya sosai Yahya Ahmad, muna godiya.
To mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Allah ya ba da lada.
Mun gode.
To insha Allah malam, muna da sako daga Lawal A Lawal kenan, ce assalamu alaikum Mustapha. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na waje na, barka da warhaka.
Barka da warhakan babban mutum, barka da shigowa.
To barka da wannan lokaci.
Barka Muhammad Kabiru, ya ƙoƙari, ya al'amura?
Ilahi wa aminu aminu ala, sai godiya.
To masha Allah. Bismillah Muhammad Kabir.
A kamar kullum jarumi na guni na Sheikh Umar Yusuf Judi Judin Hujja, barka da warhaka.
Barka ka dai Malam Kabiru, na godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana tare da kai.
Ilahi amin. A haƙuri na saba kira da cewa ce Umar Yusuf Judi saboda ina girmama sunan mahaifi haka insha Allah.
To malam, na godiya ƙwarai.
Sosai. A bismillah, ai mu ma mun saba yanzu.
Sosai, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Ilahi amin.
Na'am.
A kafin ce komai, a bari magana daga cikin masu kiran waya haka.
Na'am.
Ibrahim Gutar, lallai kai na wuya, ina tare da kai a kowane lokaci.
Na'am.
A insha Allah. A matakin farko, Malam Mustapha, al'amari na fiye halitta ba abin wasa ba ne.
Na'am. Tabbas haka ne.
A dukkan nau'i na tafassara ko tafsirin Alkur'ani, wallahi summa billahi in mutum yana so ya ji tafsirin Alkur'ani daidai ya biyo daidai hanya, to ya dawo makaranta Ahlul.
Alaihim afdalus salatu wassalam.
Ne mutum zai je da ake fassara Alkur'ani daidai da Allah ta'ala ya sai aka sauke ta.
Mhm.
Babu ƙari babu rage ba ta Ahlul alaihi salam su suke fassara Alkur'ani yadda ta zo.
Mhm. Tabbas.
In ta sauka a Makka za a ce a Makka ce, a Madina a Madina ne, kuma ga yadda ta zo kuma kan wane ne fa an fassara ta daidai wannan abin.
Mhm.
To muna tawassuli da wannan karatu, Allah ta'ala ya ƙara ma jagora na lafiya.
Alfarman sai da Zahra.
Da tsari dukkan nasarar Allah naka ne, Allah ka sa hafizahullah da su ya Allah.
Ilahi, muna godiya sosai Muhammad Kabir.
A
To yauwa, Muhammad Kabir, ina jin wayan shi ya katse. Muna godiya sosai, Allah ya bada lada. Malam, saƙon Lawal Ilawal yake cewa assalamu alaikum Mustapha Garba, ka gaishe min da Malam Yusuf Judi, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai Malam Lawan, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. To akar makalla, sai kuma saƙonmu daga wannan number, ko da yake shi bai da alaƙa da shirinmu insha Allah. Sai kuma wannan shi ma daga Najeriya kenan, 9723, salamu alaikum daga Tijjani Sabi'u Katsina kenan, ina gaishe da Sheikh Yusuf Judi Hujjatul Islam da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. To insha Allah muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Haya ne daga Zaria.
To Alhaji ya barka da shigowa, ya haƙuri?
Alhamdulillah, dukkan ma'aikatan Alwilaya da ma'aikata.
To Alhaji Yahya, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah akar makala, sai kuma sako daga Baban Haidar kenan. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To masha Allah, afuwan malam, ban san ba ko masu haɗa mu za su ba mu daman ku ansa tambayan ko kuma da yake lokacin yana tafiya.
malam, insha Allah. Ba matsala, zan amsa.
Na'am.
To shi da ya zama cewa Alhaji Abu ya yi tambayoyi guda biyu ne.
Guda biyu sosai.
Na farko, abin da yake da alaƙa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san ilimin gaibi ko bai sani ba.
No, law kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhair.
So wannan za mu zo insha Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda na faɗa a wasu abubuwan yanzu kamar shimfiɗa nake yi ne. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, da abin da yake da wannan a hankula a hankula zan zo in bayyana. So wanda muka zo bayyanawa maganar ya san gaibi ko bai sani ba za ta shigo a ciki.
Sosai.
So wannan Alhaji ya bi mu bashin wannan. Abu na biyu da shi Alhaji din ya yi tambaya cewa a sauran littattafan da aka saukar ma da annabawa, cewa akwai su a cikin Alkitabul Mubin ɗin ko babu su a cikin Alkitabul Mubin. Wannan daidai da bayanin da muka yi cewa akwai komai da komai a ciki, wannan zai zama su ma sun shiga a cikin cewa suna cikin wannan Kitabun Mubin ɗin. So da kawai Allah subhanahu wa ta'ala daidai da marhala ɗin da suke da yanayin da al'umma suke da zamanin, Allah subhanahu wa ta'ala zai saukan musu da wannan. Wannan yake nuna cewa a bisa bayanin da muka yi, matuƙar ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san abin da yake cikin Kitabun Mubin, wannan ya san abin da duk aka aiko da sauran annabawa da shi. Kuma wannan yasa aka bashi Alƙur'anin da yake muhaimini ne ya haɗa duk abin da suka yake tare da shi.
alaihim sosai, Sosan gaske.
Wannan yana nuna cewa dole dole haka ya kasance, saboda da a ce wani ne masanin Kitabun Mubin ɗin ba manzon Allah ba, zai zama shine wanda za a ba menene littafin da yake
muhaiminan alaihim sosai.
So wannan a dunkule, su ma waɗannan littattafan daga akwai su a cikin Kitabun Mubin.
Kitabun Mubin, na'am.
So wannan a dunkule, amma abin da yake da alaƙa da gaibi, wannan bahasin shi zai zo nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala.
malam, ga zai zo. Ga wani shi ma Baban Haidar yana da tambaya, yake cewa bayan a miƙa mishi saƙon gaisuwan shi ga malam, ya ce yana da tambaya biyu. Tambayan shi na farko ya ce idan kamar ya ce na yadda 100% manzan Allah ya san Alƙur'ani mai tsarki, amma me yasa manzan Allah bai karanta ayan Alƙur'ani sai in Jibril ya zo ya karanta mishi? Wannan tambayan shi na farko ne.
Masha Allah.
Tambayan shi na biyu kuma ya ce me ake so in fahimta, ko kuma me ake iya fahimta akan faɗar Allah da yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Yawwa, wannan su ne tambayoyin shi.
To wallahi shi insha Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma kamar yadda na faɗa, tunda yanzu Muka fara ne. Insha Allah duk abin da yake da alaka da shi zan zo in bayyana.
Na'am.
Amma shi
Sai bahasin ma zai amsan za ta fi fitowa sosai.
za ta fi bayyana, amma shi a iya zantukan shi kamar ya yi tambaya ta farko ne, tambaya ta biyu tana amsawa tambaya ta farko.
Mhm. Mhm. Da ya yi duk a cikin yawa.
A cikin tambayoyin. Saboda me yasa wannan yana nuna cewa Jibril da ya zo ya ce mishi ya karanta ba wai saboda bai sani ba ne.
Mhm. Saboda da bai sani ba da ba za su karanta tare.
Da ba buƙatar yana yi shi ma yana bin shi.
Sosan gaske.
Kaga so wannan yana nuna cewa ya sani, kuma wasu ayoyin sun ce ai an saukar da alƙur'anin a zuciyar manzon Allah, banda fa wani kitabun mubin da ya sani, akwai kuma alƙur'anin a zuciyar shi fa.
Na'am. Na'am, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin.
Banda alƙur'anin kitabun mubin da ya sani, shi kanshi wannan wanda yake hannunmu akwai shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin Jibril ya zo rinka ce mai karanta wannan, karanta wannan.
Mhm. Mhm, mhm. Na'am. Bal ma ba ma manzo Allah ba, Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm.
Saboda haka shi in ya kalli abubuwan ayoyin suna da buƙatar a yi tadabburi ne.
Mhm.
Mu daga cikin matsalar mu a guraren mu insafi ayoyin kawai karanta su ake yi, ba a tsayawa a yi tadabburi wai wannan me yasa Allah ya ce haka.
Sosan gaske. Karan karan
So shi daga cikin bayanin da malamai suke yi wanda kuma ayar tana hukuntawa, ba manzan Allah bai iya abin da Jibrilu zai so mishi ba, bai da buƙatar ya rinka wannan gaggawan ba.
sosan gaske. Mhm. Sosai. Sosan gaske.
Sannan wannan Ƙur'anin da aka saukar mai da shi a zuciyar shi, alƙur'anin nan bayanin saukar su kala kala ne.
Mhm. Mhm.
Kaga an ce an saukar da shi a daren Lailatul Qadari.
Mhm. An saukar da shi a me ake cewa?
To in muka zo bayanin saukar alƙur'ani din, zaka ga cewa yana da martabobi sauka alƙur'ani din.
Mhm.
Daga ciki saukar da shi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
So ba wai kawai lokacin da Jibril ya zo yana ce mishi ya karanta ba, yana wai gaya mishi wani sabon abu ne da bai sani ba.
Mhm, mhm, mhm. Wani abu da bai sani ba sosai.
La, yayi kama da a ce wannan abin da ka sani fa, to yanzu lokaci yayi da akwai buƙatar ka faɗe shi.
Mhm, mhm. Sosai sosai.
Yanzu Allah yana cewa faɗi wannan abin, lokacin shi yayi.
Yanzu ne lokacin shi.
So sannan kuma me yasa za a shigo da Jibril? Saboda ba ko menene saƙon da Allah yake ba manzon Allah ba fa akwai wasiɗar Jibrilu ba a ciki ba fa.
Na'am.
La, akwai lokacin da Allah kai tsaye yake gaya ma manzon Allah din.
Sosan gaske sosai.
Ba ko menene wai Jibrilu yake shigowa a ciki ba fa.
Sosai.
Ba duk wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa shi kan shi tare da manzon Allah nan gaba za mu zo akwai ruhu tare da shi.
Alaihi wa alihi wasallam Jibril. Sosai.
Shi ruhu din shi kan shi ya san komai da komai.
Sosai.
Shi kan shi ya san komai da komai.
Na'am, wanda shi hadimi ne.
Kadimin manzon Allah ne, an haɗa shewa manzon Allah kadima ya fi Jibrilu, kuma ruhun ya san komai da komai.
Na'am. Na'am. To me aka kake tsammani ga mai gidan shi?
So kaga ga mai gidan shi wanda aka haɗa shi, shi yasa yake cewa addabani rabbi.
Sosai. Fa ahsana ta'dibi.
An tarbiyyantar da ni ne kafin a bani wannan annabci din.
Sosai.
So ya zo ana wai kafin a aiko shi me yake bauta ma Maulana, dama ai Allah bai ƙyale shi haka ba.
Sosai.
Ai ba haka kawai Allah ya kawo shi duniya ba ya ce je ka ba. Sannan masu kallon mu suna mantawa da wani abu. Shi fa bayan da za a yi fa ka ce manzon Allah mutum ne kamar kowa.
Mhm.
Saboda in ya zama kamar ka, me ake yana da alaka da Allah, kai baka da alaka da shi.
Sosai.
So dole Allah ya bashi wasu baiwawaki da zai iya tabbatar da mutane ni ina da alaka da Allah ma ku ba kwa da shi.
Mhm.
Wannan yasa Allah yana bani labari baya ba ku labari.
Na'am. Mhm, mhm, mhm.
Amma in ya zama irin mu ne, to ta yaya za mu gano labarin da yake faɗa daga gurin Allah gaskiya ne?
Na'am. Eh, to dama iskalin su da yake cewa qul inna ma ana basharun mislukum.
Za mu zo mu yi kasan yanzu kaga sauka alkur'ani muka faɗa.
Mhm, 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 mhm.
Wa yas'adu ilai wa yas'adu, kaga Allah cewa yi banda saukar Qur'ani kalimatu tayyib ilaihi yas'adu kaga kyawawan kalmomi suna zuwa ga Allah.
Na'am. Mhm. Mhm. Yas'adu ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Na'am. Mm.
Shi wannan kanshi zuwa din da wace ma'ana?
Sosai.
Sannan duk abin da ya uban tafiya al-khatim sallallahu alaihi wa sallam yana kaiwa muqamin qaba qausaini ko adana.
Sallallahu alaihi. Mhm, mhm, mhm.
Ka san cewa wallahi ba a ce ba mutum ba ne, amma ba irin ka da nawa.
To aka makalla bari mu koma ma masu saƙo insha Allah.
So wannan za mu zo mu yi ƙarin bayani insha Allah.
Insha Allahu. Wannan Mustapha Garba yake cewa shi ma yana miƙa saƙon gaisuwan shi ga Malam Yusuf Judi. Sai wannan nomba daga Niger, ba suna, ya kira, yake cewa salamu alaikum Mustapha, ya ce a taimaka min da wannan waƙa. To insha Allah waɗanda suke kula da tura waƙan za su kulawa. Sai kuma wannan nomba daga Najeriya 09 80. To muna da wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam Malam Musa, barkan ku da dare.
Barka, ya ƙoƙari malam, ya haƙuri?
Ya lamara da na tunde da na gaji ma malam, kuma Allah ya taimaka ashe za mu samu za samu haɗa mu.
To bismillah malam, muna jinka.
Afuwan malam, barka da shigowa.
Kuna magana da Adam Adam daga nan Gwarami kenan ta jihar Kano.
To malam Adam Adam, bismillah.
Na a ne gawan gaisuwa ga babban bako Sheikh Malam Yusuf Umar Juji.
Malam yana tare da kai.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ta'ala ibada lada, Allah ta'ala ya saka da alkhairi a bisa wannan bayani da ake yi dangane da abin da ya shafi al'amarin manzon Allah sallallahu ta'ala
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Yanzu ne muke jin waye manzon Allah, amma lallai kan da yawan gaske al'umma ba san ma waye manzon Allah ba in ban da yanzu.
Na'am.
Albarkacin a wilaya yanzu duniyar kasa Hausa za su san cewa waye manzon Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Suna gidansu, suna ɗakunan su, za su san waye manzon Allah, amma lallai kan da ba manzon Allah ke ga mutane al'umma ba. Saboda haka insha Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ƙara buɗi, Allah ta'ala ya ƙara hazaka.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Albarkacin wannan shirya, Allah ta'ala ya ƙara kariya ga jagorar mutum ya fi wallah.
Hafizahullah.
Ya ko fito da shi kan waɗannan miyakun azalimai din insha Allah.
Muna godiya malam Adam Adam, Allah ta'ala ya bada lada. To insha Allah akar makalla ana ce mana kamar minti 1 mana saura insha Allah.
Yawa, to Malam Mustapha, ne abin da nake so in ce a duk wasu tambayoyi da ake da su da kuma iskali da gyaran fuska, masu kallon mu da za a iya turowa, za a iya turo da iskalat ɗin, amma su rinka bi na a hankali. In na ce na gama, aka ji ban yi maganar wani abu ba, yanzu sai a ce to a nan gurin maganar ka tana da gyaran fuska kaza, kuma baka yi magana ba, ka ba da amsa.
Sosai sosai. Sosai.
Amma in aka yi haƙuri insha Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani abu mai alaƙa da wannan daidai gwargwado zan yi ƙoƙari ya zama cewa na yi magana Insha Allah.
Sannu sannu zai zama a kan shi sosai. To muna godiya sosai. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Musulmin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.